Sunana Alhaji Shehu Usman, kuma ni agro dealer ne, kuma ni contractor ne, sannan ni kuma contractor staff ne a nan Indroma. So kamar da ya gabata, ni ne chairman na ƙungiyar taki a wannan guri na Indroma, ma'ana PEFTA, Petrochemical and Fertilizer Transporters Association na Port Harcourt River Chapters. So ni ne chairman ɗinsu. Kuma shi ne ina roƙo dai, in dai wannan a interview da ake yi ɗin nan Allah ya sa ya kai ma wai da zai kai, to mu samu support daga federal government har zuwa state government na ƙoƙarin su tallafa mana wayannan 'yan iska da suke tsayawa hanya, illegal checking point da suke tsayawa hanya ba iyaka. To wannan shine kalubalen da muke roƙon Allah ya bamu dama daga federal government zuwa state mu samu wani support na dakale duk wayannan iska ce sun an cire su akan hanya. Kuma kamar da kullum muke kira, mu law abiding citizen ne, da mu da mabiyan mu da masu direbobin mu da masu harkan taki, duk mu law abiding citizen ne. Muna ga mu kowa kare ɗauki doka nasa. Duk wani wanda yake da issue ya kawo mana. Mu ko muna ƙoƙarin mu ga cewa duk wani abu da gwamnati za ta yi, in ma za ta centralizing din maganan tax ne na harkar motoci, ayi saboda mu bi ka'ida. To amma mun gagara samu na so ina ga wannan da yana ɗaya daga cikin abubuwa da ba ku tambaye ni ba, kuma ya kamata in yi bayani a kai saboda jama'a su sani kuma duniya su sani. So ina ga taƙaice dai wannan shine abin da zan iya faɗa a wannan ɓangaren.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da mai girma ciyaman, inda yake kira ga gwamnatin jiha da ta ƙasa akan ta duba a
Maganan illegal checking point da direbobinmu suke fuskanta da cin zarafi da ake a hanya, ba kuma wanda zai iya wani abu. Wani lokaci a kashe mutane akan jayayya, har muna rasa rayuka na yaran mota da direbobi. Mu tare hanya su da dama, amma babu wani abu da ya gabana na canji. So wannan shine muke roƙo, in Allah ya sa da rabo, ko federal government da state government za su shigo cikin al'amari su yi duba da kukanmu, su kawo mana ɗauki, mu samu matsala ga wannan ƙalubale da muke fuskanta a matsayinmu na shugabanni, da kullum muna ƙoƙarin mu ga cewa mun samu wa direbobinmu da abokanan harkarmu na harkar taki sauƙi a cikin harka. Kuma muna ƙoƙarin jawo hankalin gwamnati ta jiha da ta federal da su gane cewa wayannan illegal checking point din da suke ciki a hanya, a ƙarshe shi ne ke kawo mana tsadan kayan abinci. Na sunana Alhaji Shehu Usman, ni ne chairman na PEFTA, ma'ana ƙungiyar taki na Indroma a nan Port Harcourt.